ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkamu da wannan safiya ta Litinin 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda ke unguwar Wusaitu a mata sauƙi. To amma dai ba dole ba ne a ce dolen dole sai da hijabi mai hannu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
A darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 94, faɗin Allah a aya ta 91, faɗin Allah wallati ahsanat farjaha fa nafakhana fiha min ruhina. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 92, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sai Allah ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون.
Allah ya ce inna hadhihi, lallai wannan, ummatukum, addinin ku kenan, ummatan wahida, addini guda ɗaya. Ma'ana annabawan nan duk da bambancin su ta fuskar zamani, da bambancin su ta fuskar garuruwan da suka rayu, da bambancin su ta fuskar yare ko launin fata, amma duk abin da suka zo da shi abu ne ƙwaya ɗaya daga Allah, shine addinin musulunci, addinin tauhidi, addinin kaɗaita Allah da bauta da gujewa sanya masa kishiya.
Na'am.
Dan kada wani ya ɗauka tunda annabi ne ga zamaninsa, ga ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwa, ga abin da ya faɗa, ga abin da mutanensa suka faɗa masa, ga garin da ya rayu, saɓani da annabuwa ne, bambanci da irin na annabuwa ne, to duk da hakan baya bambanta su ta fuskar saƙon. Shi saƙon guda ɗaya ne. Shine Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aiko wa kowace al'umma da manzo da saƙon a bauta wa Allah kuma a nisanci bautar ɗagutu, shine dukkan wani abun da ake bautawa wanda ba Allah ba.
Na'am.
To haka nan Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka face sai da muka yi masa wahayi na cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka malamai suka ce lafazin umma a nan ma'anarsa shine addini, tare da cewa lafazin umma a larabci yana zuwa da wasu ma'anonin daban. Kalmar umma takan zo da ma'anar taron jama'a, an gane ko?
Na'am.
Sannan lafazin umma yakan zo da ma'anar shugaba abun koyi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin, ay kana qudwatan. To haka nan umma tana zuwa da ma'anar wani lokaci, wadda khara ba'da ummatin, ay ba'da zamanin min zaman. To amma dai a nan ma'anar umma shine addini. Inna hadhihi ummatukum ay dinukum, ummatan wahida ay dinin wahid. Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Sa'id dan Jubair da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam suka ce dinukum dinun wahid, lallai ku sani addinin ku addini ne guda ɗaya.
Na'am.
Cewa addini ne guda ɗaya ana nufin tushensa dukkansa daga Allah ne, Sannan dukkansa ya gini ne akan tauhidi, kaɗaita Allah. Dukkan addinai sun gini ne akan korewa Allah kishiya, yaƙi da shirka kenan. To amma hakan baya hana kuma a samu bambanci na waɗansu furu'u shara, ɗaiɗaikun abubuwa na shari'a, rassan kenan. Za ka samu a cikin dukkan addinan nan akwai sallah, amma yadda waɗancan suke sallah daban da yadda waɗannan suke sallah. Adadin sallar ta waɗancan ta bambanta da adadin ta waɗannan, lokutan ma sun bambanta, amma dai kowa yana sallah. Kamar azumi, dukkanin addinan nan cikinsu akwai azumi, kowane annabi Allah ya aiko shi da azumi. To amma adadin azumin, lokutan azumin sukan bambanta daga annabi zuwa annabi. To haka nan kowanne annabi cikin shari'arsa akwai zakka da makamantan haka. Shine Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku mun sanya masa shari'arsa kuma mun sanya masa tsarin gudanarwarsa wanda ya dace da zamaninsa da kuma mutanensa. Wa qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce fi hadhihi al-aya, game da ita wannan aya ya ce bayyana lahum ma yattaquna wa ma ya'tuna. Allah ya yi wa mutane bayani na abin da za su kiyaye da kuma abin da za su ke aikatawa cikin kissoshin annabawa. Thumma qala, sannan ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ku sani lallai wannan addinin naku addini ne guda. Hassan al-Basri ya ce ai sunnatukum sunnatun wahida, tafarkin ku na kaɗaita Allah da bauta da gujewa sanya masa kishiya tafarki ne guda. Da aka ya ce fa qawluhu inna hadhihi, inna wasmuha wa ummatukum khabaru inna, inna ce da ismuha inna hadhihi din, to khabaru inna din sai zama ummatukum. Ay hadhihi shari'atukum allati bayyantu lakum wa waddahtu lakum, wannan shine shari'a ku da ne muku bayani kuma ne muku komai dalla dalla. Ubangiji ya ce wa ana rabbukum, kuma ku sani ni ne Ubangijinku, abun bautarku, fa'budun, da haka dukkaninku ku bauta mu. An gane ko? Sai Allah ya ce wa taqatta'u amrahum bainahum. A wata ayar inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun, a nan kuma wa ana rabbukum fa'budun. Da fattaqun da fa'budun duk abu ɗaya ne, ku kiyaye dokokina, ma'ana ku yi min bauta. Wa taqatta'u amrahum bainahum, amma duk da haka sai da suka karkasa al'amuransu a tsakaninsu. Amrahum a nan bi ma'ana dinahum shi ma. Mutane bayan wannan umarnin da Allah ya musu na cewa su tsaye akan tauhidi shine tafarkin annabawa duka, amma duk da haka waɗansu sai da suka bauɗe, suka ƙi su tsaye akan tauhidin. An ce kar su yi shirka, amma su dole sai da suka dawo suna yin shirkar. An ce su bi annabawa kaɗai, amma su sai da suka dawo suna bin wasu ba annabawan ba, suna bin soye-soyen zukatansu. Shine ma'anar wa taqatta'u amrahum bainahum. A wata ayar wa taqatta'u amrahum bainahum zubra, suka raba al'amuransu ijunansu, ma'ana al'amuran addini, zubran, jama'a jama'a. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, ko waɗanne suna tunƙaho da abin da suke a kai, kuma ko da na kuskure ne don su ba wa ‘yan uwansu haushi. To da haka wannan yake nuna rarrabuwar kai tana faruwa ne saɓanin an sauka daga tafarkin Allah, an sauka daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a tsaya a kansa na kaɗaita shi da bauta da kuma biyayya ga manzanninsa. Kuma matuƙar ana so kai ya haɗu, to sai an dawo zuwa ga wannan asalin. Amma wane yana kaza, wane yana kaza, kowa yana bin son zuciyarsa da ra'ayinsa, ba abin da Allah ya ce ba, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to wannan ba zai taɓa bari mutane kansu ya haɗu ba. Shine faɗin Allah wa maktalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Waɗanda muka ba su littafi ba su rabu ba, ba su sassaɓa wa juna ba, abin takaici sai bayan da ilimi ya zo musu. Ma'ana ga hujjar da za ta haɗa kansu, ga dalilin da kowannensu zai dogara da shi wajen yaba Allah, amma kowa sai ya ajiye sai ya koma son zuciyarsa. Saboda mai baghyan bainahum, saboda kiyayyar da ke tsakaninsu da gabar da ke tsakaninsu. Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku zama kamar waɗanda suka rarrabu suka bi soye-soyen zuciya bayan hujja ta zo musu, irin wannan azaba mai girma tana nan tana jiran su. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya ce kullun ilaina raji'un. To kuma ku sani dukkan bayi gare mu za su dawo, da waɗanda suka tsaya akan daidan da wanda suka sauka daga kan daidan, dukkaninsu gare mu za su dawo. To cewa gare mu za su dawo a ciki akwai tsoratarwa. Abin nufi, ko ma me mutum ya aikata dai watan wata rana zai koma ga Allah, kuma Allah zai masa hisabi akan abin da ya aikata. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Sannan ku sani makomako ga Ubangijinku take, kuma zai ba ku labari tare da yin hukunci gare ku cikin dukkan abin da kuka kasance kuna yi na saɓani. A tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa, mai son zuciya kuma a tabbatar masa da son zuciyarsa, kuma a yi masa sakamako gwargwadon aikinsa. Sai Allah ya ce
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون.
Allah ya ce faman ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata wani aiki daga ayyuka na gargari, ko mun girmansa ko mun kankantarsa. Ma'ana shi aiki na gari shi Allah yake so a yi, kuma idan an yi shi ana samun kyakkyawan sakamako. To shine Allah ya ce faman ya'mal, duk wanda ya aikata min as-salihati daga ayyuka na gari, wa huwa mu'minun, da sharaɗin yana mai imani da Allah, yana mai ban gaskiya ga Allah, fala kufrana li sa'i, Ubangiji ya ce ba za mu butulcewa aikinsa ba, ma'ana za mu tara masa aikinsa kuma za mu yi masa sakamako. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki na ƙwarai zai ga sakamako tun daga nan duniya kafin ma a je lahira. Da haka Allah yana kwadaitar da mu ne akan mu yi aiki na gari, kuma mu sani cewa aiki na gari mai yin sa baya taɓewa. A wata ayar, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba ma tozartar da aikin duk wanda ya kyautata aiki. To da haka Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana mu yi aiki na gari. Menene aiki na gari? Shine wanda Allah ya ce a yi, kuma da aka tashi aka yi koyi da yadda manzon Allah ya, domin duk abin da Allah ya ce a yi manzon Allah ne ya fara yi, kuma Allah ya ce mai koyi da shi cikin yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Lallai kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa ga wanda yake sa ran samun lada a wajen Allah, sannan kuma yake tuna Allah tunawa mai yawa. Sallah za ka yi, ka yi koyi da yadda annabi ya yi. Azumi za ki yi, ki yi yadda annabi ya ce a yi. Aikin hajji za ki yi, ki yi yadda annabi ya ce a yi. Salati ne, ki yi irin na annabi. Tasbihi ne, ki yi irin na annabi. To wannan shine aiki na gari. Sannan in za a yi kuma a yi shi da ikhlasi, ma'ana a yi shi dan Allah, kada a sanya riya a ciki. To idan aiki ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu, shine aiki na gari. Allah ya ce a yi, manzo Allah ya koyar da yadda za a yi, kuma an masa koyi, sannan an yi shi da ikhlasi, sharaɗi uku. To duk mutumin da ya wannan shine ya yi aiki na gari. Duk aikin da bai cika wannan sharuɗan ba, ba sunansa aiki na gari ba. Kuma mu lura da kyau, shi Allah aiki na gari yake so, ba aiki mai yawa ba. Da yawan mutane abin da ya fi ruɗarsu shine yawan aiki, ba kyan aikin ba. Shi kuma Allah ba yawa yake so ba, kyau. To shi aikin da yake zamowa nagari ko yake zamowa mai kyau shine wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda uku. Shine Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake so ya game da Allah, to lallai yayi aiki nagari kuma kada yayi shirka. Shirka a nan ana nufin riya. To sannan kuma sai ya ce wa huwa mu'min, kuma lallai in zai aikin ya cika sharaɗin imani. Abin nufi, in baka da imani kai sallah, Allah ba zai karɓa ba. In ba ki da imani kika yi azumi, Allah ba zai karɓa ba. In ba ki da imani kika yi aikin haji, Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah kaɗai masu imani ya ce su yi, kuma daga wajen masu imani yake karɓa. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, to ba ma tozartar da ladan wanda suka kyautata aiki. Da haka shine fa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'i. Duk wanda ya aiki na gari kuma yana da sharaɗin imani, To lalle ba za mu tabar da aikinsa ba. Kalmar sa'yu a nan ma'anarta shine amal, an gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna sa'yakum kana mashkura, ko? Lalle aikinku ya kasance abin ayabawa. Tare da kalmar sa'yu tana zuwa da wata ma'anar ba aiki ba, amma dai a nan tana ta zo ne da ma'anar sa'ayu da ma'anar aiki. Ubangiji ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'ayaha wa ula'ika kana sa'ayuhum mashkura.
وهو مؤمن.
Duk wanda yake nufin lahira, ma'ana yake son ya samu aljanna, wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki irin na 'yan aljanna, wa huwa mu'min, kuma yana da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura.
وهو مؤمن.
To wannan aikin sa zai zama abun yabawa, abun godewa. To sannan sa'ayu tana zuwa da ma'anar nufi. Thumma adbara yas'a wa hashara fanada. Yas'a bi ma'ana yaqsudu, an gane ko? To sannan sa'ayu tana zuwa da ma'anar tafiya a wani lokaci. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. To haka nan manzo Allah ya ce idza uqimatis sala fala ta'tuha wa antum tas'aun. Kar ku zo da sassauri idan an yi iqamar sallah, ma'ana ku taho tafiya cikin nutsuwa. Fa'tuha wa alaikum bis sakinati wal waqar. To da haka Allah ya ce fala kufrana lisaihi, ba za mu tozartar da aikinsa ba. Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce wa huwa amaluhu. Kalmar sa'ayu din a nan ana nufin aiki. Bal yushkaru, ba za a butulcewa aikin da ya ba a bashi lada, a sai dai ma a yaba masa, sai dai ma a gode masa. Yace fala yuzlamu mithqala dharra, saboda Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa inna lahu katibun, kuma duk abin da ɗan adam yayi Allah ya ce muna rubuta ayyukansa, mu masu rubutawa ne. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ku sani a tare da ku akwai masu kula da ku, mala'ikun da Allah ya sa su kula da mu, manya masu daraja, kuma ya ce katibi na gwanayen iya rubutu, duk abin da kai suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da mutum zai faɗa face akwai mala'ika raqibu atidu, raqibu atidu a dama da hauninsa suna kula suna rubutawa. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum la nasma'u sirrahum wa najwahum, ko sai ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Da haka mala'iku suna rubuta ayyukanmu, wa inna lahu katibuna, mu masu rubutawa ne. Sai Allah ya ce
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Allah ya ce wa haramun ala qaryatin, kuma ba zai yiwu ba ga wata alƙarya a halaknaha da muka halakar da ita, annahum cewa su la yarji'una, lalle ba za su dawo ba zuwa ga duniya. Ma'ana duk mutumin da Allah ya halakar da shi, ko dai ta hanyar ya mutu ko kuma ta hanyar wata musiba ta sauka gare shi, girgizar ƙasa ce, a'a ambaliyar ruwa ce, a'a dutse ne ya aman wuta, haɗarin mota ne, kai ko ma dai menene, in dai mutum ya bar duniya, Ubangiji ya ce annahum la yarji'una, waɗannan ba sa dawowa duniya. Da haka duk wanda aka ce maka ya mutu kuma ya dawo a wannan duniyar, to in dai ba Allah ne ya gaya maka ba don ya nuna maka iko, to wannan ƙarya ne. Allah kam yana da ikon ya rayar da matacce ya dawo da shi zuwa ga wannan duniya in ya ga dama, domin innahu huwa yubdi'u wa yu'idu, shine mai farar da halitta kuma shine mai ki dawo da ita. Amma a ce maka wani saboda karamarsa yana zuwa, ko wani shehi yana zuwa, ko wani shehi bai mutu ba, to wannan ƙarya ce. Duk mutumin da ya mutu ya mutu, kuma in an mutu ba a dawowa duniya. An gane ko? To da ka wa ayatul lahum anna hamal mini a cikin suratu Yasin ya ce annahum ilaihim la yarji'una, ba sa ganin cewa matattunsu ba sa dawowa gare su. Duk yadda ka so mamacinka ya dawo gare ka, ba zai dawo ba. Saboda me? Saboda in an mutu ba a dawowa. To wannan kadai ya ishi dukkan mai hankali ya gane cewa Allah ba abun wasa ba ne, kuma ya shuka alkhairi. Dan mutuwa wajibi ce, kowa sai ya yi ta, kuma kowa ya tafi ba zai dawo ba, ko mun gatansa. Ko annabawa ba sa dawowa duniya, ko manzanni ba sa dawowa duniya, ballantana wani. Saboda haka Allah ya kaddara, kuma akwai hikimomi da yawa cikin kaddara haka. Inda matattu suna dawowa, To duniyar ba za ta zauna lafiya ba. Yanzu kin mutu, ki dawo ki tarar wata ƙawar ki ta auri mijinki, ya zo a yi ta rigima. Da kina ganin amini yake ce, ya za a yi ta miki haka? Ko ka mutu, matarka ta je ta auri wani makocinka, kuma makocin naka ma lokacin da kake da rai ko magana ba kwa yi, hararaka yake, amma kuma ka zo ka tar da shi a gidanka kabe kabe, shi yake kwana akan gadonka. To kaga ba za a zauna lafiya ba. Da haka wasu rigingimun da aka mutu aka bari, sai dai in an je lahira Allah ya hukunci. Allah bai bari mamata su dawo ba, domin in sun dawo to rigingimu ba za su kare ba. Sannan na biyu, idan da ana dawowa to kowa sai ya yi imani, ba za a samu kafiri ba a duniya, domin duk wanda ya je lahira ya gano gaskiyar, in ya dawo ya faɗa, to duk wanda bai je ba zai ce to ni ma bari in bi. To amma Allah yana so ya gwada imanin kowa, in ya gaya maka ka yarda shi kenan, in baka yarda ba in ka je ka gani, kuma in ka je ba za ka dawo ka ba da labari ba. Kowa ma in ya zo ya tarar da abin da ya aikata. To wannan ma yana daga cikin hikimomi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To da haka Allah ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Abdullahi dan Abbas ya ce kalmar haramun bi ma'ana wajaba, ya'ani qaddarna ko qadaran muqaddaran. Allah ya kaddara wannan kaddara kuma ya zartar anna ahla kulli qaryatin uhliku, cewa dukkan wani gari da suka mutu, annahum la yarji'una ila dunya, ba za su dawo duniya ba qabla yawmil qiyamati, kafin tashin alqiyama. Sawa'an mutane ne da yawa suka mutu, ɗaiɗaikun mutane ne suka mutu, ko ma dai wane ne in ya mutu, in an mutu ba a dawowa. Sai je Ibn Kasir ya ce haka za sarraha bihi Ibn Abbas, wannan shine fassarar da Abdullahi dan Abbas yayi wa ayar a fayyace. To amma a wata ruwayar Abdullahi dan Abbas ya ce ai la yatubuna, abin nufi duk mutumin da kaga Allah ya halakar da shi to ya san cewa ba zai tuba ba ne. Kamar mutanen Annabi Nuhu da aka yi musu ambaliyar ruwa ta haɗiye su, to Allah ya san ba za su tuba ba. Kamar mutanen Annabi Hudu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu tsawa, da mutanen Annabi Salihu da Allah Maɗaukakin sarki su ma ya kashe su da tsawa. To duk waɗannan da mutanen Annabi Lutu da aka kifar da su, wanda mun yi labari akan kissoshinsu a baya, to duk Allah ya sani a iliminsa na gaibu cewa ba za su tuba ba. To amma duk mutumin da Allah ya san cewa zai shiryu zai tuba, to Allah baya halakar da shi. Wannan ita ce fassara ta biyu da aka yi wa aya. To wannan kuma yana nuna maka tausayin Ubangiji da adalcinsa. Idan kaga Allah ya hukunta bawa, ya yi masa hukunci mai zafi mummuna, to mugun halin bawan ne ya ja masa. In Allah ya san zaka shiryu, to ba zai halakar da kai ba, domin Allah ya fi son shiryar bawa sama da ya halakar da shi. Da haka Ibn Kasir ya ce wannan fassarar ma an yi ta, amma dai fassara ta farko ta fi fitowa fili. Sai Allah ya ce
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Allah ya ce hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, da haka duniya za ta ci gaba da kasancewa har lokacin da Yajuju wa Majuju za su bayyana. Su waye Yajuju wa Majuj? Yajuju wa Majuj su ma ‘ya'ya ne daga cikin ‘ya'yayen Annabi Adamu. Annahum min sulalati Adam. Ibn Kasir ya ce su ma suna cikin tsatson Annabi Adamu. Bal hum min nasali Nuhin aidan, kuma ko cikin ‘ya'yan Annabi Adamu ma su sun biyo ta hanyar Annabi Nuhu ne. Min auladi Yafis, wanda a cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu akwai wani ɗa da ake kira da suna Yafisu. To shi Yafisu a ‘ya'yansa ne aka samu Yajuju wa Majuju. Shi Yafisu abu Turki, shine uban Turkawa. Wa Turku, su kuma Turkawa shirzimatun minhum, wani ɓangare ne na Yajuju wa Majuju. To waɗannan Yajuju wa Majujin, kamar yadda muka faɗa, suna daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu, amma Suna da ɗan bambanci da mu, tare da cewa mu ma 'ya'yan Annabi Adamu ne. Hadisai da yawa sun nuna ɗan bambance-bambance tsakanin mu da su. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya bayyana su a ƙarshen duniya tana daga cikin alamomin tashin alkiyama. To su Yajuju wa Majujin, kamar yadda Suratul Kahfi ta yi bayani a kansu, da suna cakuɗe da 'yan adam, mu kenan, tare ake rayuwa da su. To amma su suna da wasu abubuwa wanda suka bambanta mu da su, kamar yadda na faɗa, shine su suna tafiya ne irin tafiya ta tsuntsaye 'yan dangi. Kun sa akwai tsuntsaye waɗanda suke 'yan dangi. In an ce 'yan dangi, waɗanda ba sa tafiya ɗaiɗaiku, suna tafiya ne a cikin zuga. Duk abin da na gaba ya za ka ga sauran su ma shi za su yi. To su Yajuju Majuju haka suke. Idan ɗaya daga cikinsu yau babban su ya ce zai je kasuwa, to dukansu gaba ɗaya za su bi shi a tafi kasuwa. In zai je makaranta, mu ɗauka misali, to duka za a bi shi a tafi makaranta. Su tare suke komai nasu, ba kamar mu ba wanda za ka ga yau uba da safe ya tafi ma wajen aiki, uwa ta tafi asibiti, yara sun tafi makaranta, kowa ya tafi sabgar gabansa daban-daban. To su ba haka suke rayuwa ba, su suna rayuwa ne tare da juna, ma'ana kamar zuciya ɗaya Allah ya musu. An yi programming ɗin zuciyarsu ne akan system guda ɗaya, tsari ɗaya. Duk abin da ɗaya yake son ya yi, duk sauran ma shi za su yi. To kaga ta wannan ɓangaren mun bambanta da su. Ta ɓangare na biyu, suna da bambanci da mu ta fuskar halitta, kamar yadda za mu karanta cikin hadisai. Kamanninsu sun ɗan sha bamban da namu mu 'yan adam, amma fa su ma 'ya'yan Annabi Adam ne. Sannan mu ana ce da mu al'insu, mutane, amma su kuma ana ce da su Ya'juju wa Ma'juj. Kalmar Ya'juju wa Ma'juj sunaye ne guda biyu, ba suna ɗaya ba ne. Ma'ana ko su ɗin ma cikinsu nau'i biyu ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba nau'i biyu ba ne, sunan ne tagwayen suna. Idan mun ce nau'i biyu, ma'ana Yajuju daban a cikinsu, Majuju kuma daban. Amma wasu malaman suka ce a su iri ɗaya ne, sai dai sunan ne tagwayen suna, ma'ana suna biyu ne amma mai sunan ɗaya ne. Kamar Bahaushe da yake cewa Zainabu Abu mai tagwayen suna, kaga Zainab da Abu duk abu ɗaya ne. To da haka suka ce su ma sunan ne guda biyu, amma su ɗin su jinsi ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a ayoyin Suratul Kahfi sun yi zamani da wani sarki da ake kira da Zulqarnain. Shine Allah ya ce wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Ya ci gaba da faɗa ya ce hatta idza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya zal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. To su waɗannan Yajuj wa Majuj, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a ban ƙasa. Duk wani abu da suka tunkare shi sai sun lalata shi. Idan gini ne aka yi suka taho wannan tawagar tasu sai sun ɓaɓɓalla shi, ko ma menene, haka suke, mufsiduna fil ardi. Sannan kamar yadda na gaya mana, zuciyarsu kamar ta mutum ɗaya ce. Idan kana faɗa da ɗaya daga cikinsu, to dukansu za su taron maka. Sannan manzo Allah sun salama, kamar yadda za mu ji a cikin hadisai, ya ce suna da yawa, sun ninninka 'yan adam yawa. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar lahira Allah zai ce da Annabi Adamu, ya Adamu, tashi ka fitar da rabon wuta daga cikin ƴaƴanka. Sai Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, me rabon wuta a cikin ƴaƴana? Sai Allah ya ce da shi, cikin duk mutum 1000, 999 wuta za su je, ɗaya ne zai je aljanna. Da haka za a rinka lissafin duk 1000, ɗaya ya tafi aljanna, 999 su tafi wuta. To lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, sai hankalin sahabbai ya tashi. Suka ce yanzu a duk cikin mutum 1000, 999 'yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna, ai kenan da ƙyar za a sha.
Sai ce ku kwantar da hankalinku, domin za a haɗa ku ne da Yajuju wa Majuju, su kuma sun ninka ku sau 1000. Da haka duk ɗaya a cikinku yana daidai da mutum 999 ne a cikinsu. Da haka wannan 999 daga su za a rinka ɗauka, ko kuma a ɗauki ɗaya daga cikinku, su a kai wuta ko a kai aljanna. To da haka wannan yake nuna suna da yawa ƙwarai da gaske. To sannan tare da yawansu kuma, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, suna zalunci a ban ƙasa. Sun kasance a wani nahiya a duniya, wasu sun ce a can ƙarshen bangon duniya ta gabas wajen yankin ƙasar Indiya. To a nan da suke rayuwa. To sai shi sarki Zulƙarnaini wata rana, wanda shi Zulƙarnaini yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wa mulkin duniya baki ɗayanta. To wata rana ya tafi ran gadi yana kewaye don ya ga talakawa. To shine sai ya je baina saddain, tsakanin wani mahaɗa biyu. To a nan ne sai ya tarar da waɗansu mutane, su ma mutane ne talakawa. Sai suka yi masa koke suka ce, ya Zulƙarnain, ya kai sarki Zulƙarnain, inna ya'juja wa majuja, ka sani Ya'juja wa majuja, yanzu ba ma tara maka haraji ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, dan kai mana wata katangar ƙarfe tsakanin mu da su ka raba mu. To a lokacin da Zulƙarnainin ya je, su Yajuju Majujun ba sa nan, sun tafi wata buƙata ta su, kwansu da kwarkwatarsu duk sun daɗe sun tafi. To da ya zo sai ya tarar da su waɗannan wanda suke makotaka da su, shine suka yi masa wannan koke, ka raba tsakaninmu da su, kai mana katangar ƙarfe da su, ko da wani haraji ne ma ka ɗora mana mu haɗa mu baka mu dai dan ai mana aiki. Ƙala, sai Zulƙarnaini ya ce da waɗannan mutane, ma makanni fihi rabbi khair, ikon da Allah ya bani da ƙarfin tattalin arziki a wannan gwamnati tawa ya fi abin da kuke da shi, da haka in za mu yi muku aiki talaka ba sai mun karɓi harajin ku ba. Kawai abin da nake so, fa'inuni bi quwwa, ku taimaka min da ma'aikata masu ƙarfi wanda za su yi aikin, ni kuma zan kawo kuɗi da kayan aiki. An gane ko? Aj'al bainakum wa bainahum radaman, zan muku katangar ƙarfe tsakanin ku da su din. To sai suka yadda, suka zaɓo waɗanda za su taya shi leburorin da za a yi aikin da su. Shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana, sai Zulƙarnain ya ce atuni zubar alhadid, to ku kawo yankakkun roduna da za a shirya a jikin katangar a zuba mata dalma dan ai aikin. Hatta idza sawa baina salafaini, har sai da aka daidaita waɗannan ƙarafuna ko roduna aka shirya su. Qala atuni ufrik alaihi qitra, sannan sai ce to a kawo narkakkiyar dalma kuma a zuba.
Qalan fuku.
Qalan fuku kai sai ce to ayi ziga-zigi a hura wuta. To da bayan an hura wutar, wutar ta kama sosai, karfen ya ɗau wuta yayi ja. Qala atuni zubar alhadid, sai ce to a kawo, a qala atuni ufrik alaihi qitra, sai ce kuma a kawo narkakkiyar dalma a zuba. To haka sai aka yi wannan katangar karfen ta tashi. To shine sai ya ce da su haza rahmatun min rabbi, wannan katangar da kuke gani rahama ce daga Allah subhanahu wataala. Daga baya su Yajuju Majuju sun dawo, da suka dawo kawai sai suka tara an raba tsakaninsu da garin sauran 'yan adam da wata makekiyar katangar da ba za su iya haura ta ba. Shine Allah ya ce fa masta'u an yazharuhu, ba su iya ƙetaro katangar ba, wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba su iya huda ta ba. To wannan katanga Allah ya sanya ta ta zamo tsari tsakanin mu da su. Yanzu su suna can suna rayuwa a bayan duniya, mu kuma muna nan ta cikin duniya. Amma fa idan lokacin tashin alkiyama yayi, wannan katangar idan aka yi girgizar ƙasa ita ma za ta rushe. Idan ta rushe shine za su shigo. To da kaga Yajuju Majuju sun shigo duniyan nan, to alama ce ta duniya ta zo ƙarshe. Wannan ba abin da ya rage kuma sai Allah ya busa ƙaho kuma alkiyama ta tashi. To da haka wannan shine a taƙaice kamar yadda Qur'ani ya ba da labari akan Yajuju Majuju. Yajuju Majuju sau biyu aka ambace su a Qur'ani, daga nan cikin suratul Anbiya, amma a taƙaice, sai kuma can a cikin suratul Kahfi shine aka dan yi bayani, shi ma ba sosai ba can. To amma hadisai da yawa sun zo da bayani akan suwaye Yajuju Majuju, ya kamanninsu suke, yaya za su kasance, me zai faru idan sun bayyana da makamantan haka. To shine Allah ya ce haka al'amarin duniya zai ci gaba da kasancewa hatta idza futihat ya'juju wa majuj, har lokacin da za a barke katangan nan ta Yajuju wa Majuju, a buɗe su a bazamo su cikin duniya. Sai Allah ya ce wahum min kulli hadabin yansilun, su kuma za ku gansu yansiluna, suna sulalowa, Min kulli hadabin, daga dukkan waje mai tudu, kawai sai dai kaga suna cittudowa suna zubowa saboda yawansu. Duk tudun waje baya musu wahalar su haura shi, duk dutse suna iya hawansa su hauro. To wannan su ne Yajuju wa Majuju. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yayi baccin rana a gidan matarsa na Zainab, Allah ya kara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya mafarki, sai ya tashi a firgice. Da ya tashi sai yake cewa la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Yana sallallami ya ce bone ya tabbata ga Larabawa, ma'ana Larabawa sun kusa su shiga uku, ya ce saboda wani sharri ya kusa ya same su. To shine sai na Zainab take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace ya Rasulullah, sai yake ce da ita futiha yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithla hadhihi, yau an buɗe katangan nan ta Yajuju wa Majuju kamar haka. Sai ya ɗaura ɗan yatsansa guda biyu, ‘yar manuniya da kuma babban ɗan yatsa, sai ce kamar haka yau katangar ta huje. Kenan kaga ya nuna tun shekara 1500 baya katangar ta fara hujewa, ta fara buɗewa. Manzo Allah ya ce kuma kamar haka yanzu ta buɗe. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Nana Zainab lalle bala'i ya kusa ya faru a duniya. Sai ta ce anuhu laku wa fina salihun, ko anahaliku wa fina salihun, ya ma'aikin Allah za mu halaka ko za a halakar da mu alhalin a cikin mu akwai mutanen ƙwarai irin ka? Sai ce na'am idza khasura al-khabuth, ƙwarai Allah yana iya halakar da mutane ko da akwai mutanen kirki a cikin su in barnar su ta yawa. To ya tabbata cikin hadisai dangane da sifarsu. Abdullahi dan Abbas ya ce da Ikrima da Sauri da Abu Salih da ma wasunsu, ya ce wa hadhihi sifatuhum fi hali khurujihim, da Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun, za ku ga suna tuttuɗowa daga dukkanin wani waje mai tudu. Sai ya ce wannan shine kamanninsu in sun tashi fitowa. Duk wani duk tudu in kika ɗaga kai kawai su za ki rinka gani suna ta gangarowa. Sai ce ka anna sami a mushahidun lidhalik. Ibn Kasir ya ce kai ka ce wanda ake karanta masa ayar idan yayi suranta abin zai ga kamar gashi yana faruwa a ganin idansa. Da aka ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir, Allah madaukakin sarki ka shine gwanin iya ba da labari, da haka idan ya baka labari ba wanda zai iya baka labari kwatankwacin irin nasa. Da haka yake cewa haza ikhbaru alimi ma kana wa ma yakunu, wannan kan ba da labari ne na masanin abin da ya kasance a baya da wanda zai kasance a nan gaba a duniya. An rawaito daga Abu Yazid ya ce ra'a ibn Abbasin sibyanan, Abdullahi dan Abbas wata rana ya ga wasu yara suna wasa, yanzu ba'dhum ala ba'd, shashin su suna tsalle suna faɗuwa kan shashi, yal'abuna suna wasa irin na jakai, irin wasa na yara. Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce haka za yakhruju ya'juj wa ma'juj. Kun ga irin yaran nan suke yadda suke wasa suke tumuwa akan juna, to da haka ne Yajuju wa Majuju su ma za su bayyana, suna wasa irin na jakai, wasa irin na dabbobi, wannan ya bugi wancan, wancan ya daki wancan. To sai Ibn Kasir ya ce wa qad warada dhikru khurujihim fi ahadith muta'addida min as-sunnati an-nabawiyya, bayanin yadda sifofin bayyanar su za ta kasance ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu tarin yawa. Daga ciki sai ya ce Imamu Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi da sanadi har izuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Abu Sa'id ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuftahu ya ajuju wa ma'juj, za a buɗe Yajuju wa Majuju dan su fito, fa yakhrujuna, sai su fito, kama qala Allah, kamar yadda Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun, zaka gansu suna tuttuɗowa daga dukkan wani waje mai tudu. Fa yaghshawna nasa, su zo su lulluɓe duk sauran mutanen duniya domin sun fi su yawa, ko ina zaka gansu sun cika gari. Wayan hazul muslimuna anhum ila madainihim, musulmai za su tattara su koma garuruwansu su ɓuya su janye jiki daga Yajuju wa Majuj, wa husunihim, su shiga cikin katangunsu su rurrufe, wa yadummuna ilaihim mawashiyahum, kuma su jawo dabbobinsu tare da su, Wa yashrabuna miyahal ardi, Yajuju wa Majuju za su shanye ruwan duniya duka a lokacin da suka bayyana. Duk wannan manya-manyan teku da muke gani na duniya, wanda tunda Allah ya duniya ba su taɓa kafewa ba, to idan Yajuju wa Majuju suka bayyana duk sai sun shanye ruwan duniya ya ƙare. To shi ƙarewar ruwa a duniya alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Saboda me? Saboda ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai da ruwa. To da kaga an fara janye ruwa, to alama ce ta cewa Allah ya kusa ya naɗe duniyan nan. Kamar yadda yanzu za mu gani, yana daga cikin abubuwan da suka fara damun duniya shine ƙarancin ruwa. Yanzu za ka ga komun kyan birni, komun isassa, sai ka je ka tarar babu ruwa. Jiya jiya ake bani labari wai har a cikin wasu unguwanni masu tsada a nan Abuja, wai sai ka rinka ganin 'yan garuwa suna tura ruwa. Ashe kenan matsalar ruwa kenan ba kawai a garuruwanmu na arewa ko garuruwan inda talakawa ke rayuwa ba ne ba. To wannan ga duk wanda ya san ilimin addini ya san alamomi ne daga cikin alamomin tashin alkiyama, ruwa zai ƙare wa duniya, zai fara yin ƙaranci, rijiyoyi su ta kafewa. An gane ko? A ƙarshe ma Allah zai sa teku ta kama da wuta ta ƙone, ruwan ya kafe. Shine wa idhal biharu sujjirat, lokacin da teku za ta kama da wuta. To kaga in teku ta kama da wuta kuma ruwa ya ƙone, kaga ai ba maganar rayuwa, domin dan adam ba zai iya rayuwa ba, ko dukkan mai rai ba zai iya rayuwa ba, dole sai da ruwa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yajuju wa Majuju za su shanye ruwan duniya, hatta inna ba'dahum la yamurru bin nahari, har zaka ga wasu daga cikin su in sun zo wucewa ta wata koramar, fa yashrabuna ma fiha, za su shanye ta gaba ɗaya, hatta yatrukuhu yabasan. Na farkon su da suka tunkaro su za su tsotsa ruwan, kan su gama wucewa na ƙarshen su su zo, har taɓan tekun ma ya bushe, ya zama ƙasa busasshiyar laka. Hatta anna man ba'dahum la yamurru bi zalika an-nahar, in na ƙarshen suka zo wucewa, fa yaqulu, sai su ce qad kana hahuna ma'un marra, da nan wajen an yi ruwa. Su sun ɗauka ruwan ne ya kafe da kansa, ba su san ƴan uwansu ne na gaba kawai suka shanye ruwan ba, saboda yawansu sun shanye ruwan teku har wajen ya bushe kafin na ƙarshe su zo. Hatta idza lam yabqa minan nasi ahadun illa ahadun fi hisnin aw Madina. Manzo Allah ce zai zama a duk duniya a wannan lokacin kowa ya gudu ya ɓuya, wani yana cikin wani ɗaki ya kulle, wani yana cikin wani gari wanda aka kewaye da katanga an rufe. Ƙala ƙa'iluhum, to a nan ne idan Yajuju wa Majuju suka duba suka ga duk duniya sauran mutanen sun ɓuya sun gudu, sai isu isu ne kaɗai, sai su ce ha'ula'i ahlul ardi qad faragna minhum, to kenan 'yan duniya 'yan ƙasa mun gama da su, baqiya Ahlus sama'i, yanzu wanda suka rage sai kuma 'yan sama. Ƙala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yahuzzu ahaduhum harbatahu, sai ɗaya daga cikin su ya ɗauki biyarsa ya girgiza ta, ya kirari, ya cika baki, thumma yarmi biha ila sama'i, sai ya jefa ta sama, wai yana nufin zai harbi waɗanda suke sama. Fatarji'u ilaihim mukhtabatan daman, sai a dawo musu da kibiyar jike da jini, lil bala'i wal fitna, dan a gwada su. Ma'ana da suke nufin za su harbi na sama fa suna nufin wai za su kai wa Allah mai girma da buwaya hari da mala'ikunsa wanda suke sama. To idan suka harba sama kibiyar sama, sai Allah ya sa mala'iku su kama kibiyar su jika musu ita da jini, sai a jeho musu ita. To sai su daɗa proud, su bugi ƙirji su ce to na saman ma mun gama da su. Fa bainama hum ala zalika, suna tsaka da wannan hali, idh ba'atha Allahu dudan, to Allah dan ya nuna musu gajiya wasu da kasa wasu, sai ya turo musu wata tsutsa. Su suna jin suna da isa, sun fi ƙarfin kowa, amma Allah dan ya nuna ba su isa ba, wata tsutsa ce Allah zai halitta, ita za ta halakar da su. Fi a anaqihim, za a yi musu ita a wuyansu, ka nagfil jaradi, kamar kaska, allazi yakhruju fi anaqihi, wanda yake bayyana a wuyan ingarman doki. Fa yusbihuna mauta, wannan tsutsar ita ce za ta rinka tsotse musu jini, kowa da tasa a wuyansa, sai dai kaga kawai sun faɗi sun mummutu. Da aka sai su wayi gari duk a mace, la yusma'u lahum hissun, ba a jin wani hasashe nasu, ma'ana ba a jin wani motsi nasu. Fa yaqulu almuslimuna, to a wannan lokacin ne musulmai da suke ɓoɓɓoye a ɗakuna da gidaje sai su ce ala rajulun yashri lana nafsahu, ina wanda zai sayan mana da ransa, Ma'ana ya mana wata bajinta, fa yanzura ma fa'ala hadha al-adu, ya je ya gano mana wannan waƙiyan a wani hali suke. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yatajarradu rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su yayi jarumtaka, muhtasiban nafsahu, ya ba da kansa dan Allah ya bashi lada. Qad awtanaha ala annahu maqtulun, ya riga ya sadaukar da cewa kawai in ya fito kashe shi za su yi. To amma duk da haka dan ya je ya sama wa sauran musulmi mafita, a gano halin da Yajuju Majuju suke ciki, shin suna nan ko ba sa nan? In ba sa nan a fito, in kuma suna nan a ci gaba da zama. To fa yanzilu, sai shi wannan mutumin ya sakko daga inda ya buya, fa yajiduhum mauta ba'dhum ala ba'din, sai ya tarar da duk Yajuju Majuju sun mutu, gawa wasu sun danne ta wasu. Fa yunadi, sai ya kwalla kira ya ce, ya ma'asharal muslimina, ya ku jama'ar musulmi, ala abshiru, ku saurara ku ji albishirinku, inna Allaha qad kafakum aduwakum, haƙiƙa Allah ya yi muku maganin maƙiyanku, ma'ana Yajuju Majuju kenan duk sun mutu. Fa yakhrujuna min madainihim, daga nan ne musulmai za su fito daga biranensu, wa husunihim, da kuma inda suka ɓoye kawukansu, wa yusarrihuna mawashiyahum, kuma sai su saki dabbobinsu da suka ɓuya tare da su su ci gaba da kiwo a duniya. Manzo Allah ya ce, fa ma yakunu laha ra'ayun illa luhumaha, a lokacin dabbobin ba su da wata ciyawar da za su ci a duniya sai naman mushen Yajuju wa Majujin da suka mutu. Fatashkaru anhu ka ahsani ma shakarat an shay'in minan nabati asabathu qattu. To amma dabbobin za su ji daɗin naman gawawwakin Yajuju wa Majujin, su ci shi su ƙoshi, ya yi musu daɗi kamar yadda suke cin ciyawa su ji ta da daɗi, bal ma ta fi haka. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, kuma hadisi ne hasan. Akwai hadisai masu tarin yawa da suke magana akan yadda al'amarin Yajuju wa Majuju zai kasance a ƙarshen duniya. To amma dai mu sani cewa lallai bayyana su na daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Da zarar sun bayyana to alkiyama ta tashi, ma'ana gab ake da tashin alkiyama. Kuma Yajuju Majuju, kamar yadda hadisai suka nuna, za su bayyana ne bayan bayyana Annabi Isa. Sai Annabi Isa ya bayyana. Shi kuma Annabi Isa kafin ya bayyana ma sai Dujal ya bayyana. Shi kuma Dujal kafin ya bayyana sai Mahadi ya bayyana. Ma'ana Mahadi zai fara bayyana, sannan Dujal, sannan Annabi Isa, sannan Yajuju wa Majuju. Duk waɗannan suna daga cikin alamatu sa'a al-kubra, alamomin tashin alkiyama gaggagaggan manya-manya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tarar sahabbai suna hira, ya fito daga gida ya same su, sai ya ce, me kuke tattauna? Sai suka ce, muna labari ne game da tashin alkiyama. Sai Annabi ya ce, to ku kwantar da hankalinku, in dai tashin alkiyama ne ba zai faru ba sai kun ga wasu manya-manyan alamomi guda 10. To sai manzo Allah ya ambaci bayyanan Mahadi, bayyanar Dujal, bayyanar Annabi Isa, bayyanar Yajuju wa Majuj. Da haka suna daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama da za su bayyana. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, shi ma Imam Ahmad ya fitar da shi daga Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce, la yuhajjanna hadha al-bait wa la yu'tamaranna ba'da khuruj Ya'juj wa Ma'juj. Za a yi aikin haji kuma za a ci gaba da yin umara har bayan fitowar Yajuj wa Majuj. Yanzu kun ga muna cikin wani hali mawuyaci na rikita-rikita da ruɗewar duniya, Gabas ta Tsakiya ta kama da wuta, faɗace-faɗace. To amma wannan ba zai hana aikin hajji ba, bai zai hana umara ba insha Allah. Domin abin da ya fi wannan zama fitina shine bayyana Yajuj wa Majuj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har Yajuj wa Majuj su bayyana, har bayan bayyana su za a ci gaba da yin aikin hajji, za a ci gaba da yin aikin umara. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
على آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dukkanin damuwoyinmu ka ɗauke mana dukkanin bakin cikai. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Allah ka sada mu da dukkan alkhairin da ke cikinsa, ka yaye mana dukkanin damuwa, ka nisanta mu daga dukkanin wani sharri. Allah maɗaukakin sarki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka alkinta ta. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sannan muna sanarwa, insha Allah jibi za mu rufe karatu, da haka insha Allah gobe zai zama shine jajibere na rufe karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.